Fira kana nan, wata rana za ka ji sautin ya faɗo ma. An ce Alƙur'ani shine titin zuwa gidan aljanna, wanda duk bai aiki da Alƙur'ani ba, in ya je lahira wuta zai tafi. Wa'azin ya ishe ka, an gama. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Saƙon ya zo ma, ai Alƙur'ani ne, to ya ishe ka, ya kuma gaya ma in ka gyara tsakaninka da Allah. Idan baka gyara ba kuma, akwai radda za ka je zuwa ga Allah. Allah kai mu da kira da imani. Malam Habibu, ina muke karatu?
Inna Allah alimun bi
Inna Allah alimun, sun Allah masani ne, bi zati sururi, abin da ke cikin zukatan bayi, abin da ke cikin zuciyarka da yadda kake amsa wa'azin nan, Allah ya sani. Kana amsa ne da kyakkyawar zuciya, ka je ka gyara tsakaninka da Allah, Allah ya sani. A'a, kana amsa ne da wani abu a zuciyarka, wallahi Allah ya sani. Ba sai ka fito ka faɗi ba, Allah ya sani. Don haka in za ka yi mu'amala, ka yi kyakkyawar mu'amala da al'umma. Ɗan uwana, duniya ba matabbata ba ce. Duniya kamar ka je cin kasuwa ne ka wuce, kamar ka je cin kasuwa ne. Bisa ga kaddarawa, wanda duk ya shiga kasuwa da jari aljihun shi, akwai abin da ke tada mai hankali? Babu. To wallahi haka in ka zo duniya da ilimi, kana rayuwa kana aiki da shi, to ba abin da ke tada mai hankali a rayuwa. Wanda duk ya shiga kasuwa ba jari, kuma yana da buƙatar jarin, in ya je inda ake buƙatar jarin, ga kayan yana so, ga bai da jarin, akwai tashin hankali. To haka in ka rayu duniya babu addini tare da kai, to wallahi kana cikin tashin hankali. Yaya makoma take? Ita ce asara. Makoma ita ce asara. Yan uwa, bamu da abin da ya fi addini. Addini ya kamata mu zamo, ya zamo shi ke jagorantar rayuwarmu, ya zamo shi ne ginshiƙin rayuwarmu. Yan uwana, Allah ka taimake mu, ka tabbatar da mu. Na malam.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah ya ce numatti'uhum qalilan, su ji daɗi kaɗan. Duk abin da kake kallo nan, ɗan jin daɗin na duniya, ɗan takaitaccen lokaci ne, ɗan takaitaccen lokaci ne. Ya ce summa narɗarruhum ila azabin galiz, sannan kuma za mu zuba musu azaba, za mu narka musu azaba mai narkon na za mu zuba musu narkon azaba, azaba mai kaurin gaske. Summa narɗaruhum ila azabun galiz. Wannan azabar, yan uwa, ya kamata mu tsorace ta. Azabar Allah ba a bar a amince mawa bace ba, dan ya ce inna azaba rabbihim, ita azabar Allah ba a amince mata ba. In ka wanda duka ya sukan kace da azabar Allah, to wallahi bai san abin da yake ba, bai da tunani mai kyau. A'a, duk abin da za ka yi, ka yi taka tsantsan a rayuwa, ka gane cewar ita rayuwar nan ba tabbatatta ba ce ba, akwai da za a koma zuwa ga Allah. To Allah kai mula kira da imani. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wala in sa'altahum, inda za ka tambayi mutane ka ce da su man khalaqa samawati wal arda, waye wanda ya halicci sammai da ƙasai ne, ko dan dole sai ka ji mun ya ce ai Allah ne. To kai Allah ya isa ya halitta ma sammai, ya isa ya halitta ma ƙasai, amma bai isa ya baka littafin addini ka amsa ba. Kana kallon nan Allah ya gaza, sai wasu sun kama mashi. To ka yi kuskure, ka gyara zuciyarka. Zuciyarka ba ta yi maka tunani mai kyau ba, ba ta baka tunani mai kyau ba. Wallahi in dai ka yadda gwanintar Allah zai iya ɗaga ma saman nan babu tokara. Iya yawon ka baka taɓa zuwa ka iske inda sama ke da tokara ba, ka ce ga wani wuri nan Allah ya tara sama kata faɗa. Babu gwaninta ta kai nan wurin. Baka taɓa zuwa ka je ka iske inda shimfiɗar ƙasar nan, ka ce ga wani wuri inda Allah ya gaza, shimfiɗa Allah bata kai ba, gwaninta Allah ta kai, shimfiɗa ta isa, ya kai gwani nan wurin. A wajen littafin addini ke bai kai gwani ba. Haba ɗan uwana, kwana nawa za ka yi duniya?
Rayuwarka kaf tana nan cikin Alƙur'ani. Babu abun da ke ba duk rayuwarka kaf in ka bi Alƙur'ani sannan sai ya feɗe ma ita biri har wutsiya. Har iya shegen da kake yi, wallahi idan ka zo ka bi Alƙur'ani sai ka ga ana karanta maka mai laihi kaza, yadda ka san za a kama sunanka haka za ka ji Alƙur'ani ne ma. Yadda ka san za a kama sunanka haka za ka ji Alƙur'ani ya nema ka fiɗa dalla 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 dalla. In ka gabe ma ba, ba ka gamu da wanda ya kai wanda ke da ilimin feɗe ma ba ne ba. Amma da ka gamu da mai ilimin feɗe ma, sai ka ji ana feɗe maka dalla dalla, ana rarrabe ma, ana rarrabe ma rayuwarka kamar yadda kake tafiya da ita, ka ji Alƙur'ani na gaya ma. To Allah kai mu da kira da imani. Yace qul alhamdulillah, ka ce da su godiya ta tabbata ga Allah. Sai dai bal akasarhum la ya'lamun, bal mafi yawan mutane ba sa da sanin cewar Alƙur'ani shi kaɗai zai kai bawa aljanna. Mutane ‘yan ƙalilan ne suke da gane wannan, ba su da yawa wanda suka gane wannan. Mutanen birnin Zaria, ilimin Alƙur'ani ba baƙo ba ne wurinku, tunatarwa ce. Shi ko ɗan adam dama sai da tunatarwa. Don ma'ana yadda ka ga ka je ka shuka gonarka, in ka yi shuka ka zuba taki, idan ba ruwa ya za a yi, baya za ta koma? Haka musulmi yake da karatun Alƙur'ani. Idan baya samun karatu, baya samun tunatarwa, to kullum rauni yake yi cikin musulunci. Amma kullum kana samun tunatarwa, kana samun mai daddaɓarka, mai tallafa ka, to kuma kullum girkuwa kake, kana ƙara ƙwari a cikin musulunci. Allah ƙara tabbatar da mu. Na'am.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Yace lillahi ma fi samawati wal ard. Ga Allah duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai mallakin Allah nan da ne, mallakin shi ne. In ka ga jirgi ya ƙoli, wata ‘yar danja tana harbawa, wake ciki? Ɗan adam ne. Duk iya yawonka, abin da duk za ka gani a sama, to mallakin Allah ne. Duk iya yawonka a ruwa, abin da duk za ka gani mallakin Allah ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wal ardi. Yace inna Allaha lahuwal ganiyyu. Lalle idan Allah ya ce ka yi ka kiya, to ya ce a gaya maka shi mawadacin sarki ne, baya asara. Allah bai asara, Allah mawadacin sarki ne. In ya baka, ya baka ne don ya jaraba ka ya gani za ka yi mai aiki ko ba za ka yi ba. Idan ya baka ka tattara ka hana, ka riƙe ka hana kowa, to wallahi akwai radda za ku haɗu da shi, akwai radda za ku haɗu da Allah. Dan shi mawadaci ne, babu wani abin da za ka ce a Allah mawadacin sarki ne. Komi taskai a hannun shi take, taskai hannun Allah take. Kama ba da sai ya ƙara maka, in ko ka ibadawa kana ji kana kallo, wata rana kai ma sai ka rasa. Shi arzikin duniya haka yake, ana aurar da shi zuwa gare ka ne. In an auren ma da shi, to ɗayan biyu, ko dai kana raye ya ƙare ya bakka, ko kuma kai ka mutu ka bar arzikin. Ƙa'ida sai ɗaya ya faru cikin wannan. To idan Allah ya baka, ka yi ƙoƙarin kamantawa yadda ya ya ce ka yi, ka yi. In ka yi za ka samu natsuwa a duniya, za ka samu zaman lafiya, kuma in ka je lahira kuma ya ƙara maka ya baka aljanna. Kai wannan soyayya ta kai, wannan soyayya ba ƙaramar soyayya ba ce. Ya baka, ya ce ba da, ya ƙara ma, kuma ka gama rayuwai ka zo kuma ya baka arzikin da baya ƙarewa, arzikin da bai ƙarewa. Don ita aljanna ba arziki ba ne wanda za a ce yau an samu gobe an rasa, banda arzikin aljanna. Arzikin aljanna in an samu, an samu kenan. To ‘yan uwa, mu daina kallon yarinta daga jikinmu, mu daina kallon ƙananan shekaru a wurinmu, mu riƙa dubar Allah. Allah yadda Allah ya halicce mu, bai sa mu ranar, bai gaya mu ranar da zai kashe mu ba. Yana iya kashe ka daidai lokacin da kake gautse, yana iya ma talala sai shekarunka sun ja, duka baka iya ganewa. To.
To daidai lokacin da Allah ya ara maka hankali.